Hanya ce ta fahimtar rayuwa da bunƙasa tunani. Ba wai karatun boko ko islamiyya kaɗai ba, duk wani abun da ke ƙara basira, tarbiyya da nutsuwa ilimi ne. Ilimi shi ne abun da ke faɗaɗa tunanin mace, ya koya mata rayuwa, ya kuma nuna mata yadda za ta bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Mace mai ilimi tana sanin haƙƙoƙinta, tana fahimtar abin da ya dace da ita, kuma tana kula da iyalanta cikin hikima da tarbiyya. Ita ce uwa mai hangen nesa, mai ba da tarbiyya, natsuwa da ilimi. Ilimi ginshiƙin rayuwa ce, tana buɗe ƙofofin damar ci gaba. Ilimi kariya ne, yana kare mace daga zalunci, ruɗi da jahilci. Ilimi haske ne, yana bayyana wa mace hanyar da ta dace da rayuwarta cikin nutsuwa. Ilimi iko ne, mace mai ilimi tana iya yanke shawara mai kyau ga kanta da iyalanta. Ilimi ginshiƙin tarbiyya ce, mace mai ilimi tana renon ‘ya'yanta cikin ladabi, tarbiyya da nutsuwa. Ilimi kuma hanya ce ta kawar da dogaro ga wasu. Mace mai ilimi ba ta jiran a bata abinci. Ita ce ke ƙoƙarin neman yadda za ta nemo halal cikin mutunci da daraja. Idan mace ta mallaki ilimi, ta mallaki kima, daraja da girmamawa. Idan muka duba tarihi, za mu ga mata sun taka rawar gani mai girma ga ci gaban al'umma. Daga kan Khadija bin Khuwailid zuwa Aisha radiyallahu anhuma, wanda ta zama tushen ilimin shari'a. Wannan na nuna mana cewa mace da ilimi ba saɓanin juna ba ne, su ne tushen juna. Rashin ilimi yana iya hana mace ta gane kimar kanta, yana iya jefa ta cikin dogaro, zalunci da rayuwar da bata dace ba. Idan mace ba ta da ilimi, tana iya zama ƙarƙashin ikon zaluncin wasu. Idan mace ba ta da ilimi, tana iya zama ƙarƙashin mulkin jahilci da ra'ayin wasu, ba ta da ikon kawo mafita ko kare kanta. Rashin ilimi yana haifar da duhu a tunani, yana toshe wa mace damar gina kanta ko ta taimaka wa kanta. A yau duniya tana tafiya da ilimi, fasaha da ƙwarewa. Macen da ba ta neman ilimi tana barin kanta baya cikin tafiyar ci gaba. Jahilci kamar duhu ne da kan rufe hasken mace, amma ilimi haske ne da kan haskaka hanyarta zuwa girmamawa da ci gaba. Iyaye su sani ba kyauta mafi cancanta da za a ba wa ‘ya mace kamar damar samun ilimi ingantacce. Ku ba wa ‘ya'yanku mata dama su yi karatu, ku goya musu baya domin ‘ya mace ita ce goben al'umma. Ya ku ‘ya'ya mata, ku sani ilimi ba wai don takardar shaida ba ne. Ilimi shi ke baki muryar da za ki bayyana kanki da fahimtar da za ki kare haƙƙoƙinki da kuma hikimar da za ki kula da gidanki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi, namiji ko mace. Wannan yana nuna mana cewa babu bambanci, wajibi ne gare mu dukanmu mu tashi mu nemi ilimi. A matsayinki ta ‘ya mace, kada ki ɗauka cewa aure ko shekaru yana hana mace neman ilimi. Ilimi abu ne da ba shi da iyaka. Kuma neman ilimi baya tsufa, duk inda mace take ta nemi ilimi domin shi ne garkuwar mutunci. Masu kallon mu, ilimi tamkar rana ce tana haskaka rayuwar ‘ya mace da al'umma. Mace mai ilimi tana gina gida na gari, tana kuma samar da ‘ya'ya masu tarbiyya tare da kawo ci gaba ga ƙasa. Idan muka ilmantar da ‘ya mace, mun ilmantar da iyali. Idan muka ilmantar da iyali, mun ilmantar da al'umma. Idan kuma al'umma ta samu ilimi, to fa ƙasa za ta tashi daga duhu zuwa haske. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci a kan tashar ku ta Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Rama Baba Ahmad. Kar ku manta za ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta bkmhausa.com. Mun gode.